الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan masallaci na Abubakar Tafawa Balewa da ke nan jami'ar ATBU da ke Bauchi a yau 10 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1447 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 5 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya. Yau da yardar Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin darussan littafin Al-Muharrar fil Hadith na al-Imam al-Muhaddith Muhammad ibn Abdulhadi al-Maqdisi, Allah ya masa rahama. Wannan kuma shine zai zama darasi na 97. Idan ba ku manta ba, a karatu na baya, wanda har yanzu muna cikin sifatu sala, mun karanta hadisin da ke magana akan addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi idan ya tashi ya zauna tsakanin sujada guda biyu. Wannan addu'a wadda take da lafazi guda biyar na kalmomin addu'a: rabbi ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Mun yi bayani akan su kuma mun yi sharhin su da abin da suke nufi da kuma hikimar da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke faɗar su a matsayin addu'a a cikin sallah a tsakanin sujada guda biyu. Sannan kuma muka faɗi buƙatar da mu muke da ita ga wannan addu'a, da yadda babu wani ɗaya daga cikinmu da ya wadatu ga barin wani abu daga cikin bukatun da ke cikin wannan addu'a, da ma abin da ya ƙaru a cikin wata riwayar na lafazi guda biyu na wajburni da kuma warfa'ani. To mun karanta zuwa fa'idoji har guda takwas, har guda bakwai. Abinda za mu ƙara a kai shine akwai abin lura a wajen mu na ƙara imani da kuma nuna muhimmantar da aƙida da tauhidi, la'akari da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake buɗe addu'a da sunan Allah, ko ce Allahumma ko ce Rabbi ko Rabbana. Wannan shine ladabin Alƙur'ani. Duk cikin Alƙur'ani ma haka ne. Allah ne ma yake cewa mutane in za su yi addu'a su fara da Allahumma, qulillahumma, ka ce Allahumma, da kuma Rabbi. Allah ne yake cewa ka ce qul rabbi ko wa qul rabbi. Sannan kuma Allah ke gaya mana akan waɗanda suka gabace mu cikin annabawa cewa in sun zo addu'a ga yadda suke cewa qalu rabbana. To da rabbi da rabbana da Allahumma da su ake buɗe addu'a. Darasin da yake cikin wannan shine yadda ɗan adam yake da tsananin bukatuwa zuwa ga Ubangiji. Shi baya iya ko wa kansa komi komi, kawai Allah a ban, Allah a yi mu. Kuma wannan shine rayuwar musulmi, kuma shine asalin ginshikin rayuwar nan. Shine abin da ke nuna cewa lallai kai bawa ne. Shine kai baka da komi naka da zaka yi da kanka, kuma baka da mai yi maka wanda zaka faɗi sunansa sai Allah kawai. Allahumma Ya Allah. Wannan ba kawai a lafazi a baki ne kaɗai darasinsa gare mu cewa mun zo mu riƙa tunawa da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ke nuna tsananin buƙata a wurin Ubangiji, don ya saka kai ma ka ƙara dogara ga Ubangiji, kuma kar ka yi tunanin kowa zai iya maka. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai dogara da kansa ba, ballantana ya dogara ga wani. To kai ta yaya zaka dogara ga wani, ciki har da shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Ba a dogara gare shi. In kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu. In dai kuna da imani da Allah, to ga Allah kaɗai ake tawakkali, ga Allah kaɗai ake dogara. Kuma shi da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ladabtar da mu cewa in zaka yi addu'a, idza sa'alta fas'alillah, in zaka yi roƙo ka roƙi Allah kaɗai, kar ka roƙi wani. Allah baya so idan za a yi addu'a ya ji sunan wani a ciki, sai dai ya ji sunan kansa, saboda shi kaɗai ne ke bayarwa. Idan ya zo bayarwa baya jiran wani cewa in ya bayar akwai pending ɗin approval ɗin wani. Haka kar ka faɗi sunan kowa, ka faɗi sunansa, sai Allah ya ji cewa ya isa. Shine aljabbarul mutakabbir, subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Ya tsarkaka ga barin duk abin da ake haɗawa da shi da wani, shi kaɗansa ne. Jama'a, mu koyi wannan ladabi, ba kawai don mun zo addu'a ko wajen buƙata ba. Ko kafirai da mushrikai su ma in dai suka zo, in suka shiga cikin damuwa, su ma Allah kaɗai suke kira. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wa idza ghashiyahum mawjun fi dhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Amma matsalar ita ce mutum yana cikin jin daɗi kuma sai ya manta da Allah. To kai ka tuna da Allah a cikin damuwa da cikin jin daɗi cewa ba wanda ya cancanta a roƙe shi sai Allah kaɗai. Ina fata an fahimta. Kuma in za a roƙi Allah sai a ce ya Allah don kai Allah ka mun kaza, karka ce ya Allah don wani. Shi yasa Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye, ku roƙe shi ku ce don su ya maka. Sunan na waye? Nasa, don haka gare shi yake komawa. Duk wannan yana daga cikin ma'anar Allahumma, ya Allah. In za ka roƙi Allah tun daga farkon addu'arka har ka ƙare, in dai a cikin roƙon ne, shi kaɗai za ka roƙa. Ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, shi ma roƙon Allah ake, ba ana roƙon Annabi ba ne. Yana fito da matsayin Allah ne, ana ce ya Allah ka yi wa manzanka salati. Don haka girman ya koma ga waye? Ga shi Allah. Ana roƙonsa ne ba akan yayi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama salati. To ya zaka dawo kuma ka roƙi Allah, kuma ya ka roƙi shi, shi wanda ake cewa Allah ya bashi? Haka in ana addu'a ana roƙon Allah ne tun daga farko har ƙarshe. Kuma kar ka zo ƙarewa sai ka ce don alfarman wane, a'a, don alfarmar ka kai, kai ne kaɗai mai isa. Jama'a, kun fahimci wannan? Sa'an nan kuma wannan ita ce fa'ida ta bakwai ko? Ko kuma fa'ida ta, yawwa, fa'ida ta takwas ko? Fa'ida ta tara, ikhtilaful alfadhi fi du'a bi ziyadatin aw nuqsan yadullu ala jawazi tanawwu. Ai mun ji riwayoyi wanda ya zo da ƙarin wahdini, wanda ya zo da ƙarin wajburni, wanda ya zo da ƙarin warfa'ni. Wannan ikhtilaful alfaz din ya nuna maka cewa ya halatta ka yi wannan, ya halatta ka yi wancan. An fahimta ko? To amma abin da aka fi so shine ka haɗa su duka. Lafuza guda bakwai ne. Haka Imam Nawawi ya faɗa a cikin Al-Majmu'. Asalin wanda ya zo a cikin wannan da muka karanta, Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Allah ka gafarta mun, kai mun rahama, ka shiryar da ni, ka bani sauƙi da lafiya, sannan ka azurta ni. Abubuwa guda nawa? Guda biyar. Sai Imamu Nawawi ya ce to sauran guda biyun da suka zo a waɗansu riwayoyin, wajburni, ka haɗa ni ka bani capacity. Shine ma'anar wajburni, shine ni ban da shi, ai wanda yake da shi shine mai capacity. To kai ne mai komi a hannunka, ni ka ban. Shine ma'anar wajburni. Aljabar shine kana karye baka da komi sai a haɗe ka. Wanda aka haɗe shi ya samu capacity. To wajburni, Allah ka ban wannan. Da shi da kuma warfa'ani, Allah ka ɗaukake ni.
To waɗannan abubuwan duka wanne ne wanda baka buƙata? To in kai zo sai ka haɗa su duka, in ji Imamun Nawawi. Don haka sai ka ce, ku faɗa bayana: Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni wajburni warfa'ni. Allah ya sa kun haddace. Kuma ɗaya daga cikin abin da zai sa Allah ya saurare ka akan wannan, idan ka zo yin addu'a ka hararo a zuciyarka kamar a gabansa kake kana faɗa, irin da gaske kake yi ɗin nan cewa kana so. Kowace ɗaya in ka faɗa ka hararo cewa rabbi gfirli, sai ka tuna da laifukanka, Allah ina so ka gafarta mu. Lokacin da ka zo cewa hamni, sai ka tuna da duk ko an gafarta maka an barka haka ba za ka iya samun aljanna ba, Allah ka mun rahama don in samu aljanna. In ka zo ka tuna cewa kowane mutum batacce ne sai wanda Allah ya shirye da shi, sai ka tuna Allah ka shirye da ni. In ka tuna cewa baka da mulkin, baka da ikon wani lafiya sai abin da Allah ya baka, sai ka tuna da wa'afi ne. In ka tuna da baka da arziki sai abin da Allah ya baka, sai ka ce warzuquni. In ka tuna da baka da capacity, sai ka roki Allah ka ce me? Wajburni. Sannan in ka tuna da cewa kana buƙatar ɗaukaka a ƙarshe, sai ka ce warfa'ani. To abin da yake sa a karɓi addu'a shine zuciyarka ta zama tana wurin lokacin da kake faɗa. An fahimta? Allah ka bamu. Sa'annan kuma fa'ida ta 10, ya juzu liktisaru fi hada du'a'i ala rabbi gfirli. Idan mutum ya ga ba zai yi duka ba, to kar ka rasa duka. To mutum yana iya ce rabbi gfirli, rabbi gfirli, sai ya ɗauki na farkon. Tunda in ka samu gafara, to akwai tsammanin ka ɗauki babban kaso a cikinsu. Amma in duk aka baka kuma ba a baka gafara ba, za ka iya cin moriyarsu? Ba za ka ci ba. Amma mafi girma a cikinsu duka shine a ce Allah ya maka gafara. In Allah ya maka gafara, to duk sauran da sauƙi. To shi yasa an samu hadisin Huzaifa, Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yakan ce rabbi gfirli, rabbi gfirli. To kai ma sai ka ɗauki wannan haka. Wasu malamai suka ce idan ana yin irin doguwar sallan nan ta qiyamul layl, wanda idan ka tashi tsakanin sujada da sujada, wannan addu'ar kaɗai in ka gama ta za ka yi ta sake ta. To za ka iya ka yi sai ka sake, za ka iya kuma sai ka ce rabbi gfirli, rabbi gfirli, rabbi gfirli. Ina fata an fahimta. Sai zama kar ka ɗauka in an zauna an daɗe nan shuru ake yi, a'a, zikiri ake ana faɗan wannan. To waɗannan su ne fa'idoji ƙarƙashin wannan hadisi. Allah ya amfanar da mu da shi. Za mu je hadisi na gaba. Ka karanta shi? Hadisi na 254. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: وعن مالك بن الحويرث الليثي رضي الله عنه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي، فإذا كان في وتر من صلاته لم ينهض حتى يستوي قاعدا. رواه البخاري. وعن أبي جعفر.
A'a, dakata haka. Wannan hadisin da ka kawo me na gaba?
Hadisin Abi Ja'far ar-Razi na Al-Qanut.
Na me? Yawwa, to ai zai shiga wani maudu'in ne, don haka wannan ya isa. Hadisi na 255, wa an Malik ibn al-Huwairithi al-Laythi. An karɓo daga Malik ibn al-Huwairith, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ce annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yusalli. Ya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah. Ga yadda tsarin sallarsa yake. Fa idza kana fi witrin min salatihi, yayin da duk ya zo wata gaba a cikin sallarsa ta wutiri. Wutiri shine abin da ba cika ba, shine odd number a cikin raka'o'insa. Raka'a ɗaya kenan idan ya gama ta, da raka'a ta uku idan ya gama. Lam yanhad, baya miƙewa ya tashi kai tsaye daga sujada, hatta yastawiya qa'idan, har sai ya daidaita a zaune, daga baya sai ya miƙe. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. A cikin wannan hadisi mun ji sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja Malik ibn al-Huwairith, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana mana bayani akan yadda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah. Ya ce a cikin sallarsa duk lokacin da ya gama raka'a ta ɗaya in zai tashi zuwa ta biyu, ko ya gama ta uku in zai tashi zuwa ta huɗu, wadda dama ba zama a wurin, to shi yakan zauna, amma zama yake yi takaitacciya, amma sai ya daidaita a zaune kafin ya tashi. An fahimta ko? Wannan zaman shi ake kira jalsatul istiraha ko jilsatul istiraha. Jilsatul istiraha zama ne da ake yi wanda fassararta da Hausa shine zaman hutu. An gane ko? Waɗansu kuma suna ce mata jalsatul sunna, zaman sunna. To wannan hadisi na Malik ibn al-Huwairith ga abubuwan da suke kunshe a cikinsa na fa'idoji. Alfa'idatul ula, alhadithu yadullu ala mashru'iyyati jilsatil istiraha. Wannan hadisi ya nuna shar'antuwar zaman nan da ake ce jilsatul istiraha. Abin da ya sa mala ya kawo hadisin kenan, tunda yana gaya mana siffar sallar annabi ne sallallahu alaihi wasallama, sai ya kawo hadisai akai. Kuma ana kiranta jilsatul autar لأنها تكون بعد الأوتار في الصلاة. واتفق العلماء على أن جلسة الاستراحة ليست من واجبات الصلاة. Amma dukkan malamai kacokan ɗinsu sun yi ittifaki cewa wannan zaman ba wajibi ba ne. An yi saɓani ne akan sunna ce ko ba sunna ba, amma ba wanda ya ce wajibi. Fa'ida ta biyu, ikhtalafa ahlul ilmi fi hukmi jilsati al-istirahati ba'da as-sajdati ath-thaniyati wa qabla an-nuhud ila raka'ati ath-thaniya. Bayan mutum ya gama sujada ta biyu, ya zo tashi zuwa raka'a ta biyu, shin wannan zaman menene hukuncinsa? Malamai sun yi saɓani akan aiki da wannan hadisi. Shin za a aiki da shi a zahirinsa ko kuma a'a akwai wani dalili da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke wannan zaman? An fahimta? Saɓani ne kashi biyu na manya-manyan malaman musulunci, kuma kowanne daga cikinsu yana da dalilinsa. Magana ta farko ita ce maganar mafi yawan malamai na fiƙihu, shine cewa wannan zaman ba sunna ba ne a cikin sallah. Sunna na abubuwan da ake yi in an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi kashi biyu ne. Akwai sunna da ake ce mata sunnatu ibada, akwai sunna da ake ce mata sunnatu ada, amma dukansu sunna ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunnatu ibada ita ce ai Nabi sallallahu alaihi wasallama yayi saboda dalilin addini ne, kuma yayi ne domin ya samu lada, kai ma idan kai zaka samu lada. Sunnatu ibada ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ne saboda yana da buƙatar ta a al'adance, ba yana da buƙatar ta a addinance ba. Don haka ba yayi ne don ya samu lada ba, yayi ne saboda yanayin rayuwa na bukatun yau da kullum da al'adarsa. Don haka ko ka yi ko baka yi ba, ba zai jawo maka ragi ko ƙaruwa a cikin addini ba. Amma sunnatu ibada idan ka yi zai jawo maka ƙaruwa a addini, idan baka yi ba zai kawo maka raguwa. Bari in gaya muku abin da aka yi ittifaki cewa sunnatu ibada ce. Idan an zo yin alola a yi bismillah, wannan sunnatu menene? Ibada. Idan an gama alola a yi addu'a, wannan sunnatu mece ce? Ibada. Idan za a yi alola a yi aswaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan ne saboda tsafta kadai ko saboda samun lada? Ana yin aswaki ko da ba za a yi alola ba ai. Haka ne? To amma yanzu da ya zo yin alola da kuma idan ya zo yin sallah ya sa aswaki ya goge bakinsa, wannan saboda al'ada ya yi ko saboda ibada? Kuna fahimta da kyau? Abu na biyu da zan baku misali na abin da kowa ya yi da sunnatu ada ce ba sunnatu ibada ba, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama idan an je aikin hajji da umra yana sa kayan ihrami irin wannan da muke sawa ɗin nan, Fari a ƙasa, fari a sama, kuma ya zama iya singalalan waɗannan abun ne kaɗai mutum zai sa. Wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ne a matsayin sunnatu ibada. To amma in ya dawo gida ma yana sa irin haka. Shi yana ɗaya daga cikin tsarin adonsu a lokacin, ana ɗaura wannan zanin kuma a yafa wannan mayafin, sai a yi rawani a sama a fita. Al'ada ce tasu a lokacin. Idan ya dawo gida ba a lokacin ihrami ba, da a lokacin ihrami ya sa ta a matsayin sunnatu ibada, yanzu ya dawo gida kuma fa sunnatu ada. Kuna fahimta da kyau? Yanzu mu mun sa irin wannan kayan, akwai abin da ya rage mana addini? Saboda dama Annabi sallah, kuma za a ce mun saba da sunna saboda ba haka Annabi yake sa kaya ba. Yanzu na sa babbar riga, na sa hula, Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake sa kaya? Irin yanayin sa kayansa sunnatu ibada ce ko sunnatu ada? Sunnatu ada. Don haka baya rage maka lada, baya ƙara maka don ka sa kaya irin na suwa ne. Ka sa jallabiyarka, ka sa doguwar rigarka, ka sa babbar riga, ka sa shirt, ka sa waye, duk iri ɗaya ne. Na fata an fahimta. To waɗannan duka an yi ittifaki cewa sunnatu ada ce. Amma akwai abin da aka yi saɓani cewa shin wannan sunnatu ibada ce ko sunnatu ada? Na ba ku misalin wanda ba saɓani cewa sunnatu ibada, kamar aswaki kafin sallah. Na ba ku misalin sannan kuma sa irin wannan kayan in an zo ihrami. Amma na ba ku misalin kuma wanda duk kun yarda da cewa sunnatu ada ce ko? To sai aka yi saɓani akan waɗansu, shin sunnatu ada ce ko sunnatu ibada? Bari ba ku misali daga cikin abin da duk aka yi ittifaki akan sunnatu ada ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi tafiya da takalmi, wani lokaci kan cire takalmi ya taka a ƙasa. Sunnatu ibada ce ko sunnatu ada? Sunnatu ada. Rigarsa akwai anini, wani lokaci kan zauna da anini, wani lokaci sai ya balle, sai ya bari, sai a riƙa ganin kirjinsa a waje. Wannan sunnatu ibada ce ko sunnatu ada? Sunnatu ada. Wani lokaci yakan rufe kansa, wani lokaci ya bar kansa a buɗe. Sunnatu ibada ce ko sunnatu ada? Yakan bar gashi wani lokaci, wani lokaci kuma sai ya yanke. Idan ya bar gashi yakan yi tsayin da har yakan kwanta akan kafaɗarsa. Sunnatu ibada ko sunnatu ada? Wannan duka sunnatu ada ce. Tsarin kwalliyarsa ba dole ba ne ya zama ya dace da irin tsarin kwalliyarka a yanzu, kuma bai rage maka komai ba don baka yi irinsa ba. Idan ya zo cin abinci, shi abin da ya fi so shine atharid. Sunnatu ada ce ko sunnatu ibada? Kai ka ma san atharid din ne balle ka ci. Kai kuma me ka fi so? Kuna fahimta ko? Sunna ce a ciyar da gida. Shin ya zo ciyar da gidansa yakan kawo dabino da ruwa. Kai kuma me zaka kawo? Masara da kuka. Haka ne? Wannan duka shine sunnatu ada. To akwai wasu abubuwa da aka yi saɓani akan shin sunnatu ada ne ko sunnatu ibada, kamar sa rawani. Shi yana sa rawani. Shin yana sawa ne saboda sunnatu ibada ko kuma yana sa rawani ne saboda sunnatu ada? Kamar yadda rigarsa da wandonsa ba dole ba ne yanzu sai mun kwaikwayi yaya yake. To shin rawani ma sai mun sa a matsayin lada ko kuma wannan an yi saɓani? Riƙe sanda, yana riƙe sanda, sunnatu ibada ce ko sunnatu ada? Ta yadda yana ma riƙe sandar idan ya zo yin huɗuba, wannan sandar tasa, amma a waje ma tana nan. Kuna fahimta? Waɗanda suka ce sunnatu ibada ce rawani, to sai su ce rawani sunna ce, don haka dole a yi tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rawani. Kuma in kai zaka samu lada, wanda kuma bai sa rawani ba bai gama cika khudhu zinatakum ba inda kulli masjid. Waɗanda suka ɗauka riƙe sanda sunnatu ibada ce, sai su ce to in an zo huɗuba lalle ka riƙe sanda, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huɗuba da sanda. Kuna fahimtar wannan? To wannan shi ya jawo aka zo nan ma sai aka yi saɓani, sai aka ce an ga Malik ibn al-Huwairith ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana sallah, idan ya zo raka'a ta ɗaya zai je ta biyu, in ya zo raka'a ta uku zai je ta huɗu, yakan zauna kafin ya tashi. A wurin ba wurin zama ba ne. To ya ce ya gan shi yana yi. Kuna fahimta? To sai wasu malamai suka ce wannan sunnatu ada ce. Kun fahimta? Kamar yadda riƙe sanda ta zama sunnatu ada, rawani Ya zama sunnatu ada. Kuna fahimta? Da abinda kuma aka yi ittifaki a kansu, cin abinci, irin yanayin sutura, sa takalmi, cire takalmin da tafiya a ƙasa, wannan duka sunnatu ada ce. Don haka sunnatu ada kuma idan ta shigo cikin sallah, to ba za ka yi ta ba sai idan buƙatar da ta sa annabi ya yin kai ma kana da ita buƙatar. Idan baka da ita ba za ka yi ba. Amma ko ka yi ba lada za ka samu ba, saboda shi ma ba yayi ne don ita ibada ba ce, yayi ne don al'ada, yana buƙata. To sai aka ce me ya faru da yasa yake yi? Sai suka ce saboda lokacin da ya girma jikinsa ya nauyi, baya iya yunkura ya tashi. Da in ya zo tashi kawai yake ya miƙe. Amma da ya tsufa, shekaru suka ja, sai zamana duk lokacin da ya zo tashi jikinsa yana yin nauyin da zai wahala kafin ya miƙe. Don haka in ya tashi sai ya ɗan huta. Shi yasa ma aka kira ta jilsatul istiraha, zaman hutu. Suka ce a sallah akwai hutawa ne? Kuna fahimta? Don haka in ya zo sai ya ɗan huta sai ya tashi, amma ba daɗewa yake yi ba, kar dai ya miƙe ne straight. Aka ce wannan magana taku me yasa kuka faɗa? Suka ce akwai dalili. Dalilinsu na farko suka ce Malik ibn al-Huwairith da kansa wanda ya ruwaito wannan hadisin, an fahimta, ya ce wato ai shi da ya ruwaito wannan hadisin, domin duk cikin sahabbai shine wanda ya ruwaito wannan, amma hadisi ya inganta. Suka ce ai bai zo wurin manzan Allah ba sallallahu alaihi sallama har ya ga sallar annabi sallallahu alaihi sallama sai lokacin da annabi sallallahu alaihi sallama ke shirye-shiryen tafiya yaƙin Tabuka, shine yaƙin sa na ƙarshe, wanda ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa ne, saura masa shekara ɗaya yayi wafati. Kuna fahimta? A wannan lokacin ai jikinsa yayi nauyi. Duk waɗanda suka ruwaito sallarsa a baya kafin Malik ibn al-Huwairith ba su ce yana wannan zaman ba. Sai shi da ya zo daga baya sai zo ya gan shi yana haka. An yadda lalle ya gan shi yana yi, ba wanda ya musu, amma yana yi ne saboda sunnatu ada, yana buƙata ne, shi yasa yake zama. Da baya buƙata baya yi. Don haka baya cikin sunnonin sallah, yana cikin sunnonin al'ada ne. Idan kana buƙata, kai ma jikinka yayi nauyi, ko baka da lafiya, ko kana da wani ciwo a ƙashinka ta yadda sai ka ɗan zauna ka ɗan huta kafin ka tashi, to sai ka yi. In baka da shi to kar ka yi. Kun ji dalilinsu na farko? Dalilinsu na biyu shine Imamu Muslim ya rawaito hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, ta ce lamma badana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa thaqula kana aktharu salatihi jalisan. Ta ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jikinsa yayi nauyi, ya kasance yawan sallarsa a zaune yake yi. Sallar nafila duk sai ta yi a zaune, sallar farilla tunda ba zai yiwu a yi a zaune ba a fassarar su kenan, to shi sai a tsaye, amma sai ya riƙa zama yana hutawa. Shi da manan kana aktharu salatihi jalisan, wanda yana cikin Sahih Muslim. Haka kuma Abdullahi ibn Shaqiq ya tambayi na Aisha, yana cikin Sahih Muslim, hal kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli wa huwa qa'id? Shin annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba yin zama, ya taba yin sallah a zaune? Qalat na'am, ba'da ma hatamahu nas, bayan mutane sun dora masa nauyi ya masa yawa, damuwar al'umma ta masa yawa, jikinsa yayi nauyi, shekarunsa bai kai yadda da zai fara haka ba, amma damuwar al'umma ta cika ta masa yawan da dole allazi an qada zahraka, don haka dole sai ya riƙa hutawa yana zama. Sai suka ce wannan shi ne dalilin da zai sa ka gane cewa Malik ibn al-Huwairith da ya zo a ƙarshen rayuwarsa ya ga haka, Nana Aisha ta ce a ƙarshen rayuwarsa yana zama, yana yawan zama, wannan shi yasa kuka ga ya zauna. Kuna bi na kuwa? Matarsa na Hafsa, Allah ya yarda gare, Allah ya ƙara yarda gare ta, shi ma yana cikin Sahih Muslim. Ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama salla subhatahu qa'idan hatta kana qabla wafatihi bi'am. Ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallarsa ta nafila wai a zaune ba, sai lokacin da ya zama saura masa shekara ɗaya ya bar duniya. Fa kana yusalli fi subhatihi qa'idan, sai zama yana yin sallah a zaune. Wannan duka suna ƙarfafa cewa ya riƙa yawan sallah a zaune lokacin da ya tsufa. Sannan yana ƙara tabbatar da cewa Malik ibn al-Huwairith ya zo ya gan shi a irin wannan lokacin ne, sai hakan ya shafi hadda sallar farilla. Shi dole wa qumu lillahi qanitin, amma sai ya huta kafin ya tashi.
An fahimta? Wannan maganar, wannan ra'ayin shine ra'ayin mazhabar Malikiya, shine ra'ayin mazhabar Imamu Abu Hanifa, shine ra'ayin mazhabar Imamu Ahmad ibn Hanbal a wata riwaya. Kuma wannan ra'ayin ya ja Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad. Wannan kuma shine ra'ayin wasu daga cikin malamai namu na zamani kamar Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin da kuma waɗansu daga cikin malamai da yawa, cewa suna tare da jumhur, jilsatul istiraha ba sunna bace ta ibada, sunna ce ta al'ada. Duk wanda yake da ciwon baya sai ya riƙa zama, duk wanda ya tsufa sai ya riƙa zama, amma wanda yake da ƙarfinsa ba komi to ya tashi kawai. Kun ji wannan? Fahimta ta biyu ita ce malaman da suka ce jilsatul istirahati sunnatu ibada ce, sunna ce ta ibada. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ne domin tana daga cikin sunnonin sallah, kuma idan ka yi ta zaka samu lada, kuma wanda bai yi ta ba bai yi laifi ba, amma wanda ya yi ta kuma ya tafi da ladan sunnatu ibada. Wannan shine mazhabar al-Imam Shafi'i da mazhabarsa ta Shafi'iyya, shine kuma riwaya daga Imam Ahmad. Galibi daga cikin malaman hadisi wannan shine fahimtar su. Wannan shine mazhabar Dawud ibn Ali az-Zahiri. Wannan kuma shine fahimtar malamai da suka karɓa kamar al-Imam Shaukani da Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz da kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Al-Imam Nawawi da yake dan mazhabar Shafi'iyya ne, Allah ya masa rahama, ya faɗa a cikin Al-Majmu' ya ce wannan sunna ce daga cikin sunnonin sallah. Yace kuma ra'ayi ne na wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai waɗanda suka fi sanin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa shin wannan abin da yin yayi ne don gajiya ko kuma yayi ne don ta zama sunna. Bihi qala Malik ibn al-Huwairith wa Abu Humayd wa Abu Qatada wa jama'atun min as-sahabati radiyallahu anhum wa Abu Qilabata wa ghayruhu min at-tabi'in. Su kuma sun kawo dalilai. Hujjarsu ta farko ita ce shi wannan hadisi. Wannan hadisi yana martaba ta biyu ne a inganci, ƙololuwa ne na inganci. Duk waɗanda suka ce dama ba sunna ba ce, ba sun ce saboda hadisin yana da matsala ba ne. Hadisi kan gangariya ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas yana zama. Nan ba wanda yake da ja a kai, yana zama a raka ta ɗaya, yana zama a raka ta uku. Ina fata ana fahimta. Me yasa yake zaman shine inda saɓanin yake, amma kowa yadda yana zama. To waɗannan malamai sai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama ne saboda sunna ce, saboda ba a kawo wani abu na al'ada a shigo da shi cikin aikin ibada. Ina fata ana fahimta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa da ya ce ku yi sallah irin nawa, irin yadda ko ga ina yi, kuma wanda ya ruwaito shine shi wannan Malik ibn al-Huwairith din, shi ya ruwaito sallu kama ra'aytumuni usalli. Yace duk kun karɓi wancan, shi ya faɗa. Yanzu kuma da ya zo sai ya ce to da na gan shi yana sallar da ya ce idan an zo yi a yi irin nasan nan ga yadda yake yi, ya ce me yasa za ku karɓi ɗaya ku bar ɗaya? Ya ce ko me yasa za ku ce yana yi ne saboda al'ada ba saboda ibada ba? Ku gaya mini wani abu ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah yake yi kuka cire kuka ce wannan al'ada ce ba ibada ba. Sai wannan ne kaɗai za ku ce shi wannan al'ada ce? Shi da ya gama idan ya san baya cikin kamara ai tumuni, me yasa bai zo ya ce ban da zaman nan ba saboda ni na gaji ne jikina yayi nauyi? Tun da yayi a cikin ibada kuma ya ce ku koya, bai ce ban da wannan ba, ya nuna komi da komi za ku koya kenan. Kuna fahimta ko? Suka ce ga abin da zai ƙara bayani. Hadisin da yake cikin sunan daga Abu Qilaba ya ce Malik ibn al-Huwairith ya zo gare mu a masallacinmu, sai ya ce da mu wallahi inni la usalli bikum, wani lokaci nakan ja ku sallah, wa ma uridu sala, ba wai don ina buƙatar sai na yi sallah a gaban ku ko in ja ku sallah ba, walakin ni uridu an uriyakum kaifa ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli, amma ina haka ne kawai saboda ku ga yaya na ga manzon Allah yana sallah. Qala qultu li Abi Qilaba, Marwaicin sai ya ce, sai na ce da Abu Qilaba, ya ne kaga yana sallah? Ya ce da na gan shi sai na ga yana sallah mithla salati shaykhina hadha, sai na ga yana yin sallah irin yadda kaga dattijon limamin mun nan yana yi. Yana nufi limamin su Amr ibn Salima. Amr ibn Salima kuma dama a cikin sallarsa kana idza rafa'a ra'sahu min as-sajadati al-akhirah, idan ya ɗago kansa daga sujada ta ƙarshe zai miƙe tsaye fi raka'atil ula, a raka'a ta farko ka'ada sai ya zauna, sun maƙama kafin ya tashi. Don haka abinda kuka ga limamin ku yana yi ɗin nan, Malik ibn al-Huwairith da ya zo sai ya ce bari in yi muku sallah, sai ya yi irin haka. Ashe ba mutum ɗaya ba ne kawai ke yi, ashe sunna ce. Ina fata ana fahimta. Sannan suka kawo kuma hadisin Abu Humaid As-Sa'idi, ai kun san ya koyar da sallah, mun karanta hadisansa a baya. Shi ba da ya zo faɗan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce thumma hawa sajidan thumma thana rijlahu wa qa'ada hatta raja'a kullu 'azmin mawdi'ahu thumma nahada. Shi ma ya ce da annabi ya dago sallallahu alaihi wasallama sai da ya zauna har sai da kowace gaba ta koma inda take a zaune kafin ya miƙe. Faqalu sadakta, wanda suke kewaye da shi suka ce eh nan kan kai gaskiya, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. An fahimta da kyau? Sai suka ce ai asali akan duk aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah namu ne. In ka ce za mu ware wannan, to sai ka ƙirga mana kuma sai me za mu ware. In ka ce ba komi sai wannan, sai mu ce wannan din saboda me? Sannan kai ne ya kamata ka gano cewa wannan abun gajiya ne, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ce muku kukar ku yi ba. Na fata ana fahimta. Haka wannan shi yasa waɗannan malamai su kuma sai suka ce jinsatul istirahati sunna ce a cikin sallah. Ba sai mutum ya tsufa ba, ba sai mutum yana da gajiya ba, ba sai mutum yana da wani rauni ko wani abin da zai iya hana shi miƙewa ba, kowa ma zai iya. Ana fahimta ko? Fa'ida ta uku ita ce al-Imam Nawawi a cikin Al-Majmu' ya ce a wurin malaman da suka ce jinsatul istirahati sunna ce, sai suka ce ya ake zama, yaushe ake kabbara? Shin idan daga an gama sujada in za a taso sai a ce Allahu akbar sai a zauna? Idan aka zo miƙewa kuma an gama da kabbara ba sai a yi shiru? Wannan shine ra'ayin malamai na farko. Ra'ayin malamai na biyu shine bayan in an zo ɗagowa ba za a faɗa ba, ba za a yi kabbara ba, sai an zauna tukun. Idan aka zo za a miƙe tsaye sai a ce Allahu akbar, sai zama kabbarar ta miƙewa ce ba ta tashi a zauna ba. Wannan shine ra'ayi na nawa? Na biyu. Ra'ayi na uku shine waɗanda suka ce a yi zaman takaitacce, kabbarar kuma a fara ta tun daga sujada har zuwa sama. Ta yadda in ka zo aka ce Allahu akbar, kun gane maganar? Wannan na farko Allahu akbar kafin ka tashi. Na biyu kuma sai ka tashi ka zauna, Allahu akbar sai ka miƙe. Na uku kuma shine Allahu akbar, duka ka haɗa da tashin da zaman da miƙewan duka a cikin kabbara. Saboda zaman sai ya zama ɗan takaitacce kenan, ɗan tsuguno kawai za ka ɗan yi sai ka miƙe. An fahimta ko? To amma Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari sai ce wannan na ukun ba dalili a kai, da na farko da na biyu suna da waje, amma na ukun nan babu dalili. Ka ce wai in tun daga tashi har zuwa a zauna har zuwa a miƙe duk ana ta kabbara. An fahimta ko? To galibin malamai sun fi zaɓen na farko, shine kai kabbarar lokacin da zaka zauna. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinda muka karanta a baya shine yukabbiru fi kulli khafdin wa raf'in, kowane tashi da kowane sunkuyo yana yin kabbara. Yanzu kuma in wannan kuma tashin ai daga sujada ne, to tunda an taso kuma akwai wannan zaman, ya kamata ka taso lokacin da kake zama ne ba lokacin da zaka tashi ba. An fahimta? Fa'ida ta biyar, idan kana bin liman, idan wato Idan kana bin liman amma limamin baya jinsatul istiraha, shi yana cikin waɗanda suke gani ba sunnatu ibada ba ce. Amince dalili ne mai ƙarfi a wurin wasu malamai, kuma mun faɗa a baya cewa ba wanda ya ce wajibi, dama sunna ce mustahabbi. Don haka kana wurin wani da shi a wurinsa shi ba zai yi wannan ba, kaga ba za ka ce dole sai ya yi ba, kuma ba za ka ce bai iya sallah ta sunna ba saboda wannan dalilin. To idan shi baya yi, kai ya za ka yi? Kai za ka yi kayanka ko kuma za ka bi limaminka ba za ka yi ba? Wannan ma akwai saɓanin malamai. Waɗansu malamai suka ce ka yi zamanka, ai kai kana koyi da annabi ne sallallahu alaihi wasallam, don haka kai a lokacin ba da shi kake koyi ba, shi ya ƙi, kai sai ka yi. Kuma suka ce saboda ai zaman ɗan kaɗan ne, ba zai daɗe da har zai jawo a ce ka saɓa ma liman ba. Wannan shi ne ra'ayin al'imamun Nawawi a cikin al-Majmu, ya ce wa in taraka al-imamu jalsata listirahati ata bihal ma'mum, ko da liman bai yi ba, mamu sai ya yi kayansa. Ya ce li'annal mukhalafata fihi yasira, saboda ko da za a ce ka saba ma liman, liman yana miƙe kai kuma kana zaune, ai ɗan kaɗan ne zaka bi shi, bai ɗauki dogon lokaci ba. Wa dhahaba akharuna ila anna al-ma'muma la yajlisuha idza lam yajlis laha al-imam. Idan liman bai zauna ba, mamu ba zai zauna ba a ra'ayin wasu malaman. Kuma waɗannan malaman da suka ce liman idan bai zauna ba mamuwa ba zai zauna ba, su suka fi yawa a cikin malaman da suka ce ita sunna ce. Kuna fahimta? Shekul Islam Ibn Taymiyya haka ya ce, ya ce al-aqwa anna mutaba'at al-imami aula min at-takhallufi li fi'li mustahab. Ce abin da yafi shine ka bi limaminka ya fi maka akan ka tsaya garin neman mustahabbi, limaminka kuma ya je rukuni, bin liman a cikin rukuni kuma wajibi ne. To garin neman mustahabbi sai ka bar wajibi. Kuna fahimta? Inda a ce zaman nan wajibi ne sai ya bari, to nan ko ya bari kai sai ka yi. Amma dama zaman nan mustahabbi ne, shi kuma sai bai yi ba, to kai akan me zaka zauna ka yi? Ba shi kawai ba shi. An fahimta ko? Sannan wannan kuma shine maganar Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, a cikin Ash-Sharh Al-Mumti, da aka tambaye shi sai yake cewa mutaba'atul imami afdal, kabil imamin ka shi yafi. An gane ko? Sai yake cewa fa in qala qa'ilun hadhihi al-jalsatu yasiratu la yahsulu biha takhallufun 'anil Imam. A wani zai iya cewa to ai zaman dan kaɗan ne, bai zai sa a cewa har ka saba ma liman ba. Yace a'a, ai annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi wa almusi'u salatahu, a'a ya ce idza inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza kabbara fakabbiru wa idza sajada fasjudu wa idza kaza fa kaza. Wannan fa'ud din fa'ud ta'qib ne wa tartib, yana nufi daga an yi kaza ku yi. Don haka idan liman yana tashi baka tashi ba, ai ka saba ma hadisin. Ka tsaya wai zaka zauna komin ƙarancin sa, tunda ya ce fa fa kuma na ta'qib ne, ana yi ne sai a je kanta. Don haka yana zama ku zauna, yana tashi ku tashi. To idan ya tashi kai kuma sai ka ɗan zauna kaɗan kafin ka yi, ka cika. Yin aiki da annabi sallallahu alaihi wasallama baya tashi sai ya zauna, menene hukuncinsa? Mustahabbi ko? Yin aiki da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan liman ya tashi ku tashi, shi kuma me? Wajibi. Don haka wanne ne na farko? Wannan ne na farko. Don haka idan liman bai yi ba, ba za ka yi ba. Wannan kuma shine ra'ayin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ma da kansa, Allah ya ji kansa da gafara. A cikin Al-Fatawa Al-Imaratiyya an tambaye shi sai ce innal imama idza kana la ya'ti bi sunnati jisati al-istirahati fama yata'akhkharu al-muqtadi anhu bal yutabi'uhu. Ce idan liman zai yi jisatul istiraha sai limamin sa bai yi ba, to kar ya tsaya zai yi, sai ya bi liman. Li'anna mutaba'ata al-imami wajib min wajibati salah, domin bin liman wajibi ne daga cikin wajiban sallah, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama sai kawo wannan hadisi, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Cewa hadha hadithun azimun jiddan fi ta'kid mutaba'ati al-muqtadi bil Imam walau kana akhalla bi ba'd as-sunan. Ko da liman ya bar wata sunnan, to kai bin sa shine wajibi, li'anna al-mutaba'ata awjabu min as-sunan.
Bin sa ɗin nan wajibi ne kuma ya fi ƙarfi sama da tsayawa kana neman wata sunna. An fahimta da kyau? Don haka idan ka yi sujada tare da liman, kuka yi subhana rabbiyal a'la, sai ka zo kana addu'o'inka, sai liman ya tashi, ba za ka ci gaba da yin addu'a ba, za ka bi, saboda yin wannan addu'ar mustahabbi ne, bin liman kuma fa wajibi ne. Idan liman ya yi sallama, kai kuma kana tahiya, sai ka tsaya kana ta doguwar addu'a, ka yi sallama, saboda bin liman wajibi ne, addu'ar kuma fa ba wajibi ba ne. To haka jisatul istiraha ba. An fahimci wannan? Fa'ida ta gaba, idan sallal Imamu bin nasi fa alaihi an yura'i al ma'mumin. Idan liman ya zo jan mutane sallah, shi kuma yana da ra'ayin jalsatul istiraha, su kuma fa. Malam Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz ya ce ya kamata kowane liman ya riƙa la'akari da suwaye mamunsa. Shin sun ma san jalsatul istiraha? Idan sun santa, sun san cewa sunna ce? Idan sun san cewa sunna ce, sun yarda da cewa a mazhabarsu ita sunnan ce? Sun gamsu? Ya ce kafin ya riƙa yin ta. Sai ce kuma ya kamata kowane liman ya koyar da mutane sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallama su iya kafin ya fara musu jilsatul istiraha. Su san cewa sunna ce, su yarda su gamsu cewa sunna ce, ya fi masa akan ya zo yana zaune zai yi sunna, su kuma su sa'a masa su miƙe, saboda zai iya jawo musu su ɓata sallah. Idan ka saba ma limaminka a rukuni da gangan, mai hukuncin sallaka? Sallaka ta ɓaci. Shi liman kuma yana neman su yi meye? Su yi mustahabbi, sai ya hana su yin wajibi. Akwai fiƙiwa a cikin nan? Don haka ba daidai ba ne mutum, mutanen da za su bi shi ba san cewa sunna ba ce, ko kuma sun sani amma su ba sa aiki da ita. Ka san ba za su zauna ba, to kai kar ka zauna, sai ka miƙe. Dama mustahabbi ne. Mustahabbai guda nawa kake bari? Yanzu wannan Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni, menene? Ina ce mustahabbi ne, kowa ne yake yi. A cikin sujada Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan Allahumma ighfirli, ay subhanaka Allahumma bihamdika Allahumma ighfirli. Kowa ne yake yin wannan? Du'aul istiftah sunna ne, kowa ne yake yi. In an tashi sami Allahu liman hamida wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda ahla sana'i wal majd ahaqqu ma qala al abd. Duk ba mun karanta ba, kowa ne yake yin wannan? To ba wata sunnan ne sai kawai jisatul istiraha. To karkace saboda kawai kai ita sunna ce dole sai kayi, kuma ka jawo mutane su kuma ba su bi ka ba su je su saba ma wajibi. An fahimta? To sai Malam bin Baz ya ce amma akwai shawara, idan kana so sai kayi sunnar ka, to ba hana ka ba, ko da su ba za su yi ba. To in ka tashi sai ka zauna sai ka yi shiru, kar ka yi kabbara, ai za su zauna su jira dai ka. Sai ka gama zaman ka, in za ka tashi sai ka ce Allahu akbar, su kuma sun tashi sai su bi ka zuwa tsaye. Kuna fahimta? Wannan cewa kar ka yi din akan idan za ka tashi da kabbara ka zauna ne. Haka su ba za su yadda su zauna ba. Mai ƙoƙari shine sai tashi sai je tsakiya sai ya jira ka, ka gama zaman ka, shi ba zai yi ba. Kuma bai bata sallarsa ba ta ɓaci ba, shi bai ga cewa sunna ba ce. Yanzu duk bayanin da muka yi akan sunnatu ada da sunnatu ibada nan, dole sai ka gamsar da kowa ya yi da cewa sunnatu ibada ce. Wani shi wannan ra'ayin farkon da na faɗa ya zauna akai kuma ba zai tashi ba. To ba za ka ce ai ta rigima dole akan mustahabi, dole dole sai ya gane naka ba. Inda akan rukuni ne sai ka ce dole sai ka gane, amma ba rukuni ba ne. Na fata ana fahimta. To Allah ya sa mu dace. Don haka idan kai kaɗai kake sallah ko kana sallah a masallacin da an iya, don ka zo tashi a zaune sai ka ce Allahu Akbar, sai kowa ya tashi shi ma ya zauna. Ina roƙonku don Allah yau a ɗana wannan sunan, ko wanda bai taɓa yin jisatul istiraha ba yau yayin ya so gobe ya daina. Yau a sallar isha yana yi hakan Allah ya da. In an je gobe za ka yi sallar ka sai kar ka yi, amma dai tun da sunna ce kuma an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, to kai ma ka yi ka ɗana don Allah. In ya so gobe in ka koma wancan ra'ayin ohonka. To in mutum ya san da cewa ya gaya wa mutane haka irin yadda na faɗa, to sai ka tashi da kabbara. Amma galibi za ku ga a sallah ni ba na yin kabbara in tashi in zauna. Ko da zan yi zaman to sai na gama zaman, in zan tashi sai in yi kabbara. Wani bai ma san na yi ba, in ya ga dama yi, in ya ga dama kar ka yi, saboda kar ka jawo mutane rigima akan sallah saboda dalilin mustahabbi. Jama'a an fahimta? Ma dai yau kan sai mun yi Allah yadda.
Fa'ida ta ƙarshe ita ce, akwai wata fa'ida ce latifa a ɓoye, ɗazu ne ta faɗo mu. Shi ne na bi wani ne sallah da ya zo sai ya yi rafkanuwa a raka ta ɗaya. Kuna fahimta? Sai tashi ya zauna. Sai na ce subhanallah, sai ya miƙe. Da aka zo raka ta uku sai ya tashi kawai abinsa. Da aka yi sallama sai na ce a yi sujadar rafkanuwa mana, sai ce a'a, ai ɗan zaman nan bai wuce na jinsatul istiraha ba, don haka ya mai da ita jinsatul istiraha. Sai na ce masa a'a, ai ba ka yi niyyar jalsatul, ka yi niyyar za ka zauna, ka ɗauka raka'a ta biyu ne, don haka dole sai ka yi sujada. To wannan magana kaga tsakanin mu da shi dai, to kuma bari in gaya muku ita, ga tana a rubuce. Idan mutum duk wata gaba a cikin sallah niyya tana tasiri a ciki, ba wai niyyar fara sallah kaɗai ba. Kuna ji wannan da kyau? Idan ka zo zama a raka'a ta ɗaya da niyyar jalsatul istiraha, ba komai a kanka. Amma in ka zauna akan ka ɗauka raka'a ta biyu ce za ka yi tahiya, kana zama sai ka tuna sai ka tashi, to ya kayi sujadar kam, sai ka yi sujadar ba'adi, saboda kai kayi niyyar yin tahiya ne. Don haka niyyar ce take bambanta wannan ta istiraha ce ko wannan ta kuskure, wannan zaman da kuskure ne. Kuna fahimtar wannan da kyau? Wannan shine abin da Sheikh Mansurul Bahuti ya faɗa a cikin Kashaful Qina, cewa wato ya ce mata zadal musalli fi'lan min jinsi sala qiyaman aw qu'udan aw ruku'an aw sujudan amdan batala salatu ijma'an. Duk mutumin da ya ƙara wani abu a cikin sallah da gangan, to sallarsa ta ɓaci. A can gaba sai yake cewa wa in zada sahwan, amma mutum ya ƙara da kuskure, walau kana al-julusu alladhi zadahu fi ghairi mawdu'ihi qadra jalsatil istiraha, ko da zaman da yayi takaitacce ne wanda bai wuce irin yadda ake jalsatul istiraha ba, akiba raka'a, bayan ya gama raka'a ɗaya, bi an jalasa akiba halit tashahhud, shi ya zauna ne don yayi tahiya ba don yayi jalsatul istiraha ba, yayi to zuwa ƙarshe sai yake cewa wannan sai yayi sujadar rafkanuwa. Yace inna ma arada tashahhuda sahwan, saboda shi ai yayi niyyar yayi tahiya ne, ba yayi niyyar yayi jalsatul istiraha ba, don haka niyyarsa ta sa dole sai ya sujadar ba'adi. Jama'a an fahimci wannan? Yace dalili shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Abdullah bin Mas'ud, fa idza zada ar-rajulu aw naqasa fi salatihi falyasjud sajdatayn. Duk wanda ya ƙara ko ya rage a cikin sallah, to lalle sai ya yi sujadar rafkanuwa. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. Haka waɗannan su ne fa'idoji dangane da hadisin Malik ibn al-Huwairith, kuma da shi ne muka kammala da wannan. Sai Allah kai mu darasi na gaba kuma mu fara da hadisan alƙanutu a cikin sallah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda ya zama kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.